Ka sallame su.
Kai. Gona ta yi kyau. Kuma yabanya ma ta yi kyau.
Alhamdulillah. Ai in nace maka zan yi abu, wallahi ba na yi da wasa. Eh. Kai, ai mun yi ƙoƙari.
To ina sauran 'yan kwamiti?
Wato 'yan kwamiti yau abin da ban maka bayani ba kenan. 'Yan kwamiti na kori wasu, na sauya wasu.
Gaskiya ne.
Eh.
Akwai matsala ne?
Eh to, ko dai ba dai wata matsala bace dai, an matsalar da aka samu kenan tun daga dai haka.
Wata matsalar me? Shi a matsayinsa in ya ga dama gaba ɗaya kwamitin zai ce kowa tafi.
Yi.
Kira wani zai canja.
Wannan duk ikonsa ne. Yadda ya ga dama yake, babu kuma uban da ya isa ya ce uffan.
Ai kun ga yanzu kuma harka ba za ta yi ba.
Eh?
Saboda sai na rubuta rahoto kuma sun saka hannu a kai.
Ya labiya. In suka mutu ba, kaddara a ce suka mutu.
Idan suka mutu shi ma wannan haka tsarin yake, sai na yi rubutu da hujjoji masu ƙarfi na mutuwarsu. Sannan za a musanya da wasu kuma a rubuta rahoto a fitar da kuɗi.
To ba kai kake rubutun ba? Ka zauna ka rubuta wa'ancan ba su, ka rubuta wa'annan sababbi da zan baka ko?
To yanzu wannan gonaki a ina suke?
Kaki. Kaki. Ba Allah ba sa haka ki ba wallahi tallahi. Wai dan Allah a nan gurin za mu maka ƙarya ne?
A'a, ba zancen ƙarya ba ne.
Kai da zaka taho garin nan da ka shigo garin nan baka gona ko ɗaya ba? A nan garin suke.
To ai mai gari dole sai na je na ɗauki awo cewar gona a wuri kaza, mai tsaho kaza, mai faɗi kaza, mai abu kaza, mai abu kaza. Haka ka'idar take.
Amma wai kai tun fari me yasa waɗannan bayanan baka zo da su ba?
Rabu da shi da Allah.
To, kun sani dai shi wannan aiki komai daki-daki ake bin sa. Ba a sauri. Sai a hankali.
Mu sauri muke.
Ai boko bai ba.
Wallahi.
Boko bai ba.
Gonaki ko? Su kake tambaya.
Na'am.
Da yake ba gansu ba. To a sama suke.
Fakat.
A sama muka yi noma.
Sama.
Eh.
To yanzu Allah taimake ka, idan wakilin gani da ido suka zo, ta yaya za su ga wannan gonaki?
Au. Har gayya za ka yi mana. Wato har da wasu wakilai ne 'yan sa har da 'yan sa idanu za ka kawo mana garin.
Haka tsarin yake. Haka ka'idar take.
Haka take?
Haka take.
To a saurare mu.
Wato ranka daɗe. A liman da alaramma su ne fa ummul abai sun kunna mana wuta a garin nan. Ka garin nan da suka zo. Ko magana a cikin su mai wani ce a cikin su.
Ina sane wai karuwata ta kamata aure. Ai lokaci kawai nake jira. Jira nake kuɗin nan a danka man su su zo hannuna. Wallahi kaf sai na kwance musu rawanin su. Babu wanda ba zan sa ya kawo rawanin sa.
Ai tun farko abin da ake so kai kenan. Da kai haka akwai wata matsala? Babu.
To ni ina ganin da bai.
Eh.
Mafarkin za ka sake ai baccin za ka sake koma ne ka ƙara samun tambayar nan.
Wai ni yayi mafarki.
Ya ƙara mafarkin nan ba.
Eh, ai ka san shi ba wai to ni da yaushe na samu natsuwar da har zan yi baccin ballanta ne mafarkin yanzu.
Au, wai dama ana faɗa muku a cikin mafarki, shine ka bari ina ta shan wahala wajen nemo maka amsa?
Eh?
Faɗa maka ake a mafarki? Ka bar ni ina ta shan wahala, ina nemo maka amsa?
To ai kin san ita baiwa ba ko da lokaci take zuwa. Ba kullum kullum take zuwa, lokaci lokaci ne ko?
Ƙwarai kuwa. Ki duba da yadda aka ba shi amsar nan yadda za a warware matsalar nan a cikin mafarki a gaya masa.
Haka ya faɗa muku.
Kaki. Ni kuma don Allah don Allah haka ake dole sai kin kura mijinki. Can ki din ni da ke duk ɗaya ne?
Wannan haka ne kuma.
Yanzu menene mafita?
Mafita?
Mafita ita ce, tun da dai an ce dole sai da 'yan kwamitin nan a nemo su a ba su haƙuri, a haɗa kai da su. A haɗa yawu da yawu saboda kada magana ya bambanta. Idan kuɗin suka shigo hannu, an san yadda za a yi da su.
Da kyautawa. Alƙur'an shi sa nake son ki.
To amma ranka ya daɗe, idan aka zo aka ce a nuna kuma gonakin ya za a yi?
To ai wannan mai sauƙi ne, akwai amsan haka.
Asira.
To yanzu yaushe 'yan sa idan za su zo?
'Yan sa ido kuma wakilan sa ido ne.
Allah ku bar wannan magana, Allah ka bar wannan magana mana. Da ku da 'yan sa ido duk munafurci ne zai kawo ku.
Yanzu dai ku za ku sa rana, su kuma su zo ganin gonakin kuma su tattauna da mutanen da aka ba kuɗin su kai noma.
Amma dai ka san gonakin nan ba na mutanen nan garin ba ne ko?
To yanzu dai kake faɗa.
To na faɗa maka ba na mutanen nan garin ba ne. Gonakin makwabta ne.
To yanzu Allah ya taimake ka, me yasa za a ɗauki kuɗin wannan ƙauyen kuma a kai wani waje a ce za a yi noma da shi?
Kalla yi masa bayani.
Wato lauyu, kana ji na? Ni ne magana da Ali. Lokacin nan na aka kira ɗan da gizge, ko ba haka ba sarki ɗan da gizge? Ya ce fa idan aka yi noman nan garin nan fari za a yi. Ita kuma inda ta ce to da ai asarar wannan kuɗi tun da an karɓo a tafi makota can a je a noman. Ta gargidi tana nan in ya so za a samu albarka in Allah ya.
Kai ka santa. To amma ba ku sanar da ni ba? Ai ya kamata a ce kun sanar da ni ko?
Wai kai komai aka yi a garin nan sai an gaya maka.
Ai ba dan wani abu ba, saboda na samu na rubuta rahoto na aika. Saboda kada wakilan sa idan nan su zo kuma in kai su wani wuri ba gunda na gaya masu ba su ce na yi ƙarya, ko ba haka ba?
Wa zai maka ƙaryar? Kai shikenan komai ka ce amma ƙarya? Ni ne zan ma ƙaryan kowaye. An ce gonakin nan na mutanen makwabta ne. Kana ji aljanu suka ba mu shawara. Eh? Ba ka ji kalla maka bayanin nan ba ne ne? Aljanu suka ba mu shawara suka ce idan aka yi abin nan a garin nan za a yi fari. Aka kai shi gonakin makwabta domin a amfana. Ko ka kai burin ka lalle ilalla ka dage sai ka ga mun yi asara a nan garin ne.
Kaga mana duk wanda yake garin nan da mace da namiji yaro da babba duk mai gari shine ubansa.
Ka faka tun gaba ɗaya ƴan uwa ne.
To kuma
To dai ka dai ji dai wannan zance haka yake.
To ba matsala, shikenan. Yanzu idan komai ya daidaita za ka kuɗi.
Yawwa. Yanzu na ji batu. A'a. Haba.
To amma ya batun sauya 'yan kwamiti?
An fasa, an janye.
Na ce a lauya dama 'yan kwamiti za a canza?
An fasa sauya wani kwamiti.
A lauya? Na ce duba mun maganan dama wai 'yan kwamiti za a canja yi a lauya?
A ina zata ya gaya muku? Bai gaya muku ba?
Ni daman na san za a rina. Na tabbata akwai lauje cikin naɗi a maganar nan ta.
Za a cire shi.
Na me? Na yaushe? Na yaushe za a cire?
Wa kake da suna?
Ka gaya musu magana.
Kawai fasance ne irin maganganun can lauya yake ƙoƙarin ya lauya mana magana, amma maganar nan ba haka take ba. Ni zan muku bayani. Kai, lauya tashi ka tafiya.
A'a, kwantar da hankali. Ni dama na tambaya ne saboda in sani za a sauya ko kuma an fasa.
Aka ce an fasa. Mai gari ya ce an fasa, kuma tun da ya ce an fasa ba uban da ya sai ce wani.
Da Allah wannan magana a barta haka ta isa shi.
An fasa.
Ba inda za a kai wallahi duk wanda ya mana kankara wallahi sai mun manna itace a gurin nan.
Kuma ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ba mu taɓa tawaye ba.
Akan me?
Ba mu taɓa bijirewa ba, baka taɓa zuwa da abu mun ce a'a ba. To wallahi ba wanda ya isa ya samu ko ya hana mu akan wallahi sarki ya hana dawa tsayuwa.
Shikenan wannan shi zai haɗa mu ya zo ya gama zancensa na lauya ya sarkafa ya sarkafa ya faɗa muku sai ku
Ga zance ya
Ga zance ya fito. Ga zance
ya fito.
Ga zance ya fito. Zo ka ji.
Mu je.
Ku je ku je.
Yawwa, duk abin da za a yi.
Abin da za ku je
Wallahi
mu zuba da mu.
Idan kuka fa
Shi yasa duk abin da mutum zai yi yake duba Allah.
Mutane ne ba tun tsire suna zuwa suna abin nan.
Kuma wallahi garjin rogo a bakin tsohuwa yake da tauri, a ba yaro a ga aiki da cikawa. Na ran
Gaba da shi, gaba da shi, ina mai anguwa.
Shi ake kafa kamar jaki ya taka wuta.
Mai anguwa.
Za ga yadda za mu Yana nan zuwa da kai.
Mai anguwa. Eh, to sai ka dawo.
Yana nan zuwa.
Sai ka dawo, sai ka dawo.
Mai gida, ina tambaye ka ya na ga kai wani kai saurin dawowa haka.
Watan wai mai gari ne ya tura har gona ya ce a je a gaya min yana son gani na gobe da safe da ni da sarkin shaida.
Mai gari? Mai gari ne ya tura har gona? Ya ana ne maka gobe ta safe? Ah, mai gida. Mai gida. Mai gida. Ina tsoron sharrin wannan mai gari namu. Anya ko wannan neman da mai gari yake maka?
Anya ko wannan fa ba fa neman alheri ba ne ba. Anya ba wani abun mai gari ya kukkulla ba ishi da yana so ya ƙwace maka gonarka ba kuwa?
Ke? Saurara, ba a haifi ɗan ba, babu shi. Ni akwai wanda ya isa ya ƙwace mun gona? Ai ni in kika ga an ƙwace mun gona to bayan raina ne. Sai dai a haɗa baki da ni a ƙwace ta wani, amma ba da ya ƙwace ta.
Mai gida, ka ji tsoron mutum. Ka san halin wannan mai garin namu. Ba imani fa kwata-kwata a zuciyar shi, babu Allah zuciyar shi kwata-kwata. Ka san mugun mutum ne. Kai ka sani sare sai dai ka gaya wani. Ka duba ka ga irin mugunta da iri-iri a wannan ƙauyen namu. Zaluncin da ya yi wa mutane a garin nan, ya kwashe musu gonakinsu, ya ƙwace musu dabbobinsu, tumakai ne, akuyoyi, shanu, dukiya. Babu irin abin da mai garin da bai ƙwace mutane wannan ƙauyen namu ba. Saboda yana gani yana da sarauta, babu wanda ya isa ya tinka ko ya fita ya fito yi wani abu ko ya ce wani abu. Saboda yana gani ba wanda ya isa.
To in ban da ke, ni yanzu kamar ni a ce an ƙwace mun gona, ai na ji kunya wallahi. Wallahi sai in binne mar wannan fartanya a ciki. Wallahi tallahi.
Mai gida, wanda aka ƙwace fa dukiyoyin nan nasu da kadarorin nasu ba fin su kai ba fa.
To
Kuma ba fin ƙarfin su kai ba fa.
To tun da kike da ni kin taɓa jin wani an ce ya ci galaba a kaina?
Kar ka manta.
Tun da kike kin taɓa jin an ce wani ya ci galaba a kaina?
Mai gida, kar ka manta fa mai garin nan fa sarauta fa hannun shi fa take fa. Kar ka manta menene ka tuna fa, kuma kar ka manta me sarauta me mulki.
To na ga dai shi ma mai sarki, shi sarki ne ko mai gari, duk dai abin da kika kira shi, amma ni ma ai sarki ne na noma. Ko? Ai sarauta ba ta danna sarauta. Ko?
Ina ji maka.
Ni kutu-kutu ne mugun ici. Ni kashin burburi ne ƙawanya ƙawanya. Yara sun gani suna warwaso, manya sun gani suna alafi ne.
Allah ya mana babban katangar ƙarfe da masharanta kawai.
An za ki nemi katangar ƙarfe, ai da daga ni kika fara ne.
Allah ya tsare mu.
Tashi ki shiga ciki.
Kai ije kulla maka wani sharrin.
Tashi ki shiga ciki kafin raina ya ɓaci.
To A'a, shawara nake baka.
Tashi ki shiga ciki.
Allah ya kiyaye. Allah ya tsare shi na abin da zan ce. Allah ya kada fitina. Shine abin da zan yi.
Na ce ki shiga. In na ƙara sau uku igiya uku.
To, Allah zai kiyaye. A'a, Allah ya kiyaye dai.
Da Allah ya taimake ki ma kina samu kina ɗauko min dami dami daga gona ba. Ai zaman ba zai yi ba wallahi.
Idan harkar nan ta faɗa, tunda ka ji mai gari ya kira mu da kansa, ka ji ya ce mu haɗa a nan, to wallahi abin azima ne.
Ni na zata taki za
Ah, Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Ai ba wanda ya gamu. Barka da zuwa shi ku taso, ku taso.
To, sannan ku. Mun kira ku ne dukanmu nan don mu amfana. Dukkaninku babu wanda ba san irin shegantakar da yake tsula a garin nan ba, muka kau da kai saboda irin wannan rana ta zo ku amfana, mu ma mu amfana. Yawwa, kai dai mun san manomi ne, amma mun san ba noman kawai ka tsaya ba, kakan noma kuma in an girbe ka hada da na makwabta da na kowa, kuma duk ka ce naka. In an kawo ƙara a gaban ka ka sani mukan kau da kai. Dan wata ran mu amfani da kai.
Cikakken ɓarawo ne. Ɓarawo ne ranka gaskiya ne.
Kai ko ba sai mun faɗi aikin ka ba. To mun sani duk wannan shegantaka da kake yi mun sani.
Yanzu ranka ya daɗe, duk wannan shaidar da nake yi a kotu, har fa birni aka ɗauke ni na je na haddasa fitina a wani gidan wani bukwara, batu irin turawan na yanzu duk sai da ya zo gaban ka ranka ya daɗe.
Ni na ce a kashe maganar saboda ni ma akwai ranar da za ka zo mu ce ka yi kuma dole ka yi.
Wa iyazu billahi ilaha illallah. Ai ranka ya daɗe, ni na san wannan shari'a in ba kun sa hannu a ciki ba, wallahi ranka ya daɗe ba zai yiwu ba. Ni aiki na dama shaidar zir ko kuma siyarwa da mata laƙani na ɗaukaka.
Duk na sani.
Amma duk da haka ji mai gari saboda kyakkyawan mu'amala talakansa bai kyamace ni ba. Allah ya sa ka ranka ya daɗe.
Ƙwarai ku shi yasa baka ɗaukaka ba.
Wato mun sakan maka mara ne daman kai waɗannan abubuwan saboda mu ma akwai wata ranar da za mu buƙaci aikinka.
Allahu akbar.
Kana ji? Na farko kuna da labarin dukiya ta marigayi Alhaji Sahabi.
Ƙwarai kuwa.
To, akwai kuma daga ciki baya ga ta 'yan uwan nasa. Kun san akwai wata wacce ya ware ta jama'ar ta garin nan.
Ƙwarai kuwa ba ina ta ganin mutane daga garuruwa suna zuwa don su ci arziki ba.
To ita muke so mu karɓo.
Alhamdulillah. Ka ji abin da na ga shi isa dole talakawanka su yi biyayya gare ka, ranka yi daɗe.
Shi wannan fitinannen yaro da ya rako gawa. To yanzu wannan yaro ya ce sai an nuna gonaki.
Za su ƙure ka.
Za su ƙure ni, haba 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 haba. To da ka mun ɗauki gonakin jama'a. Yanzu a wannan lissafin da nake muku a zuwan gonakin ku ne muka ɗauka, ko ne manoman waɗannan hotuna da muka ba da.
To ranka shi daɗe, wannan ai aiki na ne, kai ka iya wucewa, shi da za a bayar.
Ran da aka zo ya ce ina masu wa'annan gonaki.
Ranka ya daɗe, na ji kana magana gona, ni kuma manomi.
Kaki! Ayyo Allah. Ranka ya daɗe. To kana ji? Saboda haka za mu miƙa mu ba da a matsayin gonakin ku ne.
Ranka ya daɗe, wannan aikin ai aiki na ne. Ina mai haɗa manomi da shaidar zir? Wannan ai ni zaka ni aiki na ne, ranka ya daɗe.
Ai
Shaidar zir.
Ranka ya daɗe.
Shi ma
Babu matsala.
Ba wata matsala.
Kai mai gari ya sa ka aiki ko tashi tai, uban waye zai tsaya maka in ba su ne garin nan fa?
Riƙa nan, kaga rashin matsalan nan.
Ni ba sai ka bani ma yanzu ba, ranka ya daɗe.
A riƙe.
Idan buƙata ta biya in na shaida.
Ka ji dumin sa a jikin ka. Yau to dan Allah a juya ku dan butaliya, gonakin ku ne.
An gama.
To shi kanshi wannan lauyan in ta kama a kashe shi.
A kashe.
Ku dai zauna cikin shi.
Duk yadda mai gari ya ce a yi haka za a yi.
Nagode. Allah Allah ya uwarka albarka. Wallahi na ji daɗin wannan.
Ni fa aiki na ne.
Ka fashi, ai akwai Qur'anin a fadar ta.
Yawwa.
Amma ba zan fito da shi ba, in na ga bai yadda ba zai mana wuni wuni sai in fito da
Wallahi ranka ya daɗe, kaf cikar unguwanmu babu malami kamar babana, haka nake cewa.
Ƙarya kake, kai da kake cewa tsohon ka shi ne shahararren malami. Ai muna sane da tarihin, ba tsohon ka shi ya fara kawo ludo ƙasar nan tamu ba.
Allah ya saka da
Ku bari in fara yin gaba dan Allah, kar a gani, kar ku Kar ku biyo ni ma.
Kar mu yadda kowa ya ga mu.
Ni ma hagu zan biya bu dama, ba za mu jera ba.
Kar ku biyo ni.
Kai ka bugon maja, ni zan bu kurna.
Kai da mun haka kake. Na ba ku lafiya. To ai na ga ni fa sanin da nema kamar dattijo ne. Ashe shi da sir kake yi.
Aiki na kenan ai ni in je kasuwa kurmi yan tawada nan yan galan in je in kaɗa tawada ina ba mata su ɗaukaka, ni gashi har yanzu wani ɗaukaka ba ina zaune.
Amma suna ɗaukaka?
Waye gaya maka bige ne wajen ni kaga na je da ana ɗaukakar da ban je ba. Kaga yi nan ne na ka bugon maja, ni zan yi kurna.
Aikin banza. Kaga zo zo ka ji. A ina ka auro matarka?
A Adamawa na auro ta wallahi. Wallahi Adama na bari in je kai tsoron ta nake ji saboda kar ta kwata motar ta gafara wanka.
Yawa. Dama tun ɗazu nake so na kira ki in nuna miki alkhairin alfaharin da na yi, na ce ni na fi ƙarfin kwaci.
Wani irin alheri?
Saurara ki ci, kina zuwa, ina zuwa.
Wani irin alheri ne?
Ba ƙwarai kuwa. Kin gansu ko?
To me na gani ban gane ba, sai ka yi bayani.
Na ce miki kiran da mai gari ya mana, ni na gaya miki da mai gari amini na ne, ba zai zalunce ni ba. Alkhairi ne wannan da kike gani, so mataɓa kenan.
Na me?
Ba komai na ba, ba aikin komai na ba, shaida kaɗai zan je na ba da akan cewar gonakin garin nan namu ne. Kuma za a ba da tallafin maƙudan kuɗi na noma, ba duk ta hannuna za su shigo. Kowa kika ga na ba a garin nan san man.
Mai gida? Kanka ɗaya kuwa? Anya kuwa mai gida ko abin da yake damun ka ƙwaƙwalwa kuwa?
To zo ki Kin ce kai na ɗaya ne, tun na juya na ga guda ɗaya ne.
Tsaya, a'a, tsaya, ai Tsaya mai gida. Yanzu inda ce ai kiran alheri ne?
Eh.
Mai gari zai kira ka? Ga ƴan uwan shi, ga abokanansa, ga fadawarsu suna kusa da shi, alheri ya zo bai kira su ba da mutanen shi, a ce wai kai zaka zai kira alheri? Mai gida.
Albishirinki. Wannan da kika gani so mataɓa ne. So mataɓa ne wannan. Mai gari ya bani wannan kuɗin ne so mataɓi. Akwai miliyoyi suna nan suna zuwa. Kuma idan aka kawo miliyoyin nan ni za a dangawa.
Sai wanda na ga dama na sanwa a garin nan.
Wato ga ka na hannun daman mai gari kenan.
To iyakar gona nawa na ci ya bar mini? In je in kafci iyakar gona mu tafi gaban mai garin ya ce noma haka ne.
Shi na ka baka wa'innan kuɗaɗen.
Aka ce tallafin noma kuɗi za a kawo na ɓangaren noma, ba za a neman ba sarkin noma ba.
Anya ba zalunci ba ne ba wannan mai gida? Anya ko ba harkar zalunci ne mai gari ya ɗora ka kai ba kuwa?
Kin ga riƙe na. Rike da Allah. Ki je ki fara tabawa. Dan masu yawan miliyoyin suka zo, in na baki ki ce ba za ki karɓa ba. Sai ki ga na kawo ƴan mata guda biyu na aji alƙur'an.
To Ubangiji.
Wannan ko mataɓa ne. Ni da mai gari aminan juna ne. Ba na shakka komai a wajensa. Zan fita waje sai an jima.
To Allah ya tabbatar mana da alheri. Allah Ubangiji ya sa wannan magana da ka faɗa haka, Allah ya sa alheri, Allah ya sa hakan ce, Allah ya sa gaskiya ne. Ubangiji ka sa wannan abu ya zama mafi alheri.
Yawwa. Yaya sunan naka?
Nomau.
Ka gaya masa na gaskiya fa.
Nomau.
Rubutawa zai kai birni wajen Turawa.
Nomau.
Sunan mahaifi?
Damuna.
Shekaru?
43.
Kai.
Faɗi gaskiya ne.
Ranar sunan ɗan Ladidi fa aka haife ka.
Gari. Sunan garinku?
Laraba Abasawa.
Shin an baka kuɗi?
Ƙwarai kuwa.
Nawa aka baka?
500,000 aka bashi. 500,000.
Nawa aka baka?
500,000.
Ya na ga kamar ka manta kuɗin da aka baka.
Ai na gaba da shi ne magana.
Eh, ban manta ba.
Ai na gaba da shi ne magana.
500,000. To. Me yasa aka baka wannan kuɗin?
Saboda na yi noman rani.
Ka faɗa masa gaskiya ba.
Saboda na yi noman rani.
Noman rani?
Eh.
A'a dattijo. A yi wa mutum katsalandan ba a bari ya faɗa da sanda aka bashi kana nan baba.
Ka yi noma?
Kwatance baya wa mage ragama.
Ƙwarai kuwa.
Ka yi noman?
Eh, na yi.
Kai da muka je birni. Tsoron Allah ya yi ƙaranci.
Gonarka ce ko haya ka karɓa?
Tawa ce ta kaina.
Amma bawan Allah wannan tambayoyi sai ka ce a kabari ɗaya bayan ɗaya. Ka haɗe kai masa man gabaki ɗaya.
Yanzu alal misali, amfanin noman da kai noman idan aka sayar zai kamar nawa?
Mace ce da ciki dai kawai ba a san me za ta haifa ba.
To shin in tambaye ka, noman rani dama aikinka ne?
A shi aka haife ni.
To ba aikinsa ba ne ba mai gari zai ɗauka ya bashi ma in ba aikinsa ba ne.
To.
Ka gani dai.
Amma abin mamaki, ka ce aikinka ne, amma ba za ka iya hasashen cewar abin da ka noma zai yi na nawa ba.
To ai shi noma idan aka gama shi ƙarshensa akan iya samun fari a cikinsa. In ba a samu ba sai a iya kimantawa a ce zai, amma kuma ai ba a kai ƙarshensa ba, ai sai an gama an gani tukun ko?
To, shikenan, yanzu na gama da ɓangaren tambayoyi. Abin da ya rage, za mu ɗauki hoton kowa mu kai birni. Sannan za a turo da ƙwararru masana aikin noma da kasuwancinsa domin su kwashe abin da aka noma su kai birni a sayar.
Mu kuma mu ci me?
Saboda me?
To ai haka ka'idar banki take. Ka gane ko? Su ne mutanen da za su turo ƙwararrun manoma da za su zo su kwashe dukkanin amfanin gonan da aka yi, su sayar, su cire kuɗinsu, su ba ku riba ku.
Me yasa tun farko baka faɗa mana wannan magana ba? Ye?
Allah ya taimake ka, ai komai daki daki ake bin sa.
Ina da matsala.
Me yasa? Me matsala?
To me yasa ba za a bar mu mu da kanmu mu je mu sayi da kayan mu ba?
To kai dai ba ka karɓi kuɗi ba, naira 500,000, ka yi noma? Ai su za su sayar da wannan kayan amfanin gona, su cire kuɗinsu su baka ribarka. Me matsalar?
Ai ina.
Akwai matsala ne?
Kwarai kuwa. Ni ba haka muka yi da su ba. Ni ba mu yi haka da su ba.
To yaya kuka yi da su?
Ba fa za ta sabu ba, kawai ka bar su su sayar da amfanin gonan da suka noma.
Allah ya taimake ka, ai haka dokar banki take. Ba tawa bace dokar, haka tsarin yake.
Kai.
Da matsala ne?
Kwarai kuwa. Ni fa ba ban ko kobo ba.
Ni ma ba a ban ba. Ba a ban ba.
Ni an bani ga ma abin da aka bani ina yawo da su. Domin ni tun da aka bani wannan kuɗi suka hana ni zaune, suka hana ni tsaye, don haka ga su na fito da su a ƙididdige suke.
Ina 500,000 ɗin da aka ce an ba kowa a cikin ku?
Nan haka nan za a tambaya nan haka. Ni ban da wannan ba abin da aka ban.
Ana yi 3,000 ce.
Abin da aka bani kenan ai
Ni biyu da biyar ma aka bani.
Amma ku ne kuka ce an ba ku 500,000 kowannen ku.
A'a, cin hanci aka ba mu. Dama ni aiki na ni shaidar zar nake. Ana biya na wannan haka guda 10 ake bani. Na zo na bada shaidar ƙarya, shaidar zar. Ko na kaɗa rubutu na siyar, aka ɗauko na haya aka ce min ga wannan. Tun da daga kuɗin ba su wadace ni ba, na ce to dama in ta kama in faɗi gaskiya zan faɗa, ni iya abin da aka bani kenan. Gashi nan mai unguwa shi ya zo har gida ya same ni saboda aiki na ne, na kyayi masa irin wannan aikin, na je na bada shaida da yi da mai hinkuma da suka karwata ni suka ɗauka na je na bada shaida.
Saboda me?
Saboda liman da alaramma suna son su yi baƙin ciki akan kuɗin da aka bada a wannan ƙauyen, shine mai gari ya ce mu haɗa wannan kitimar mana.
Haka aka yi.
La hawla wala quwwata illa billahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi ilaihi raji'un.
Allah ya taimake ka. Ka ji fa abin da suka ce.
Idan ya musa ma akwai ni ranar ma komai ban manta a kaina ba.
Jama'a kun shaida na ba wa mai gari kuɗi.
A ƙwarai Mu ne shaida.
Kwarai da gaske. Mu ne shaida.
Mu ne shaida.
Kwarai kuwa. Wannan lakadan ne ba
Kuma naira miliyan 2.
Me aka ce za a yi da su?
Noma ya ce za a yi da su na shinkafa ma.
Noman shinkafa.
Eh.
An yi?
Eh, wai bunƙasa gari za a yi, haka aka yi.
An yi noman?
Ba a yi ba.
Mai gari?
Allah ya taimake
Ina kuɗin suke? Ina kuɗi? Yan kwamiti. Yan kwamiti ina kuɗi?
Sun raba a junansu, gaba ɗaya sun raba a junansu.
Salamu alaikum, ranka ya daɗe, ranku ya daɗe, na ya daɗe, Allah ya baka nasara ya bani nasara. Magana ta gaskiya kuɗi ya ware nasa, ya ware na mai unguwa, ya ware na talle, sannan ya ware na aljanu, ya ware na jama'a na matan gari.
Mai gari? Kai ina ka san ka? Mai gari? Ina ka san ka?
Wai mai garin ba nan yake ko aljani ne mai garin ka an samu na ana ma magana.
Jama'a, dukkaninku ku sani, an karɓi kuɗinku da sunan za a yi noman rani. Ba a yi wannan noman ranin ba, an kasafta kuɗi tsakanin mai gari da 'yan kwamiti. Don haka yanzu za mu shiga da su ciki, mun matse kowa sai sun fito da wannan.
Wallahi tallahi kai daidai. Allah ya saka maka da alkhairi.
Ke, ya sunanki?
Sunana zan kaɗe ɗiya.
Na kuɗin da mai gari ya baki?
Wasu na cinye, wasu kuma na sai kaya da su.
Me yasa ya baki?
Cewa yayi aure na zai yi.
Kin gaya babanki?
A'a.
To a ina kuke haɗuwa?
Kawai muna haɗuwa da shi a wani waje.
Ke ya sunanki?
Sunana Indo.
Na kuɗin da Basiru ya baki?
Ka ji fa batu mai kayan sarki.
Na kuke haɗuwa da shi ya baki kuɗin?
Mijinki ya sani? Hmm? Me yasa baki gaya mijin naki?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yalla bai. Yalla bai. Me kayan sarki.
Me? Me gida?
Ka ce miki sun kama mai gari. Na rantse da Allah, na rantse da Rabbin Izzati. Ma'aikata sun cika garin nan.
Sun zo sun tafi da mai gari?
Safa sun kama mai gari. Ni ma da ƙyar na samu na fake.
To akan me wai?
Kuɗin da ya bani.
Ba dai akan wannan kuɗin ba.
Su ne a ce 500,000 aka ce ya raba mutane biyu sai raba ta 500.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mai gida, yanzu kana nufin an ce ya bi kowa a cikin ƙauyen nan ya ba kowa 500,000 biyar? Saboda shi azzalimi ne, mucuci ne, mai yaudari, ya dinga ba mutane 500 biyar, sai ka ce kuɗin siyan goro, sai ka ce kuɗin siyan ashana da kananzir. Mai gida, ka ga abin da nake gaya maka ko?
Allah ya miki albarka.
Ina nuna maka haske kana guduwa, ka ga irin ta ko?
Wallahi na ta.
Tsaya mai gida, tsaya, tsaya ka je. Allah ne ya kawo mana ƙarshen azalimi. Allah isa mai gari. Allah isa su mishi ɗaurin rai da rai. Allah isa da suka kama shi sun tafi da shi kenan.
Ni fa za a kama ni.
Mu shiga ciki.